A gaggauce ya yi shirin cikin suit kalar ruwan goro mai duhu, sai rigar ciki da ta kasance ruwan bula mai haske. Yana da kaya a gidan saboda duk randa Shahuda ta haɗa masa zafi to a nan ne wajen fake
Natsuwa, shi yasa yake da abubuwan amfaninsa. Turare ya fesa kaɗan ya fito yana ƙoƙarin ɗaura ma hannunsa agogo. Rigar suit ɗin ta sama rataye a hannunsa don bai saka ba. Su Aliyu da ke zaune a falo cikin shirin fita su ma suna jiransa, duk suka miƙe idonsa a kansa. Jabir ya kama hannun da Jawad yake ɗaura ma agogon yana ƙarasa ɗaura masa. Bai musa ba, ya miƙa masa hannun yana mai da hankalinsa ga Hafiz. "Hafiz, ka kula fa sosai dan ƙaninsa ɗin nan shegen wayo ne da shi. Duk wani motsinsa, inda yake zuwa da wanda yake mu'amala da dai komai nasa ku sani. A koda yaushe yakan nuna yana son yayin nasa fiye da kansa." Ya ƙarasa maganar daidai Jabir na gama ɗaura masa agogon. Ya ce, "Thanks." Kai kawai Jawad ya ɗaga masa suka yi ƙoƙarin ficewa. Jawad na gaba suna bin sa a baya su uku, dole ne ka gansu su burge ka sosai. Dan kallo ɗaya za ka yi masa ka kayo tsantsar jarumtaka a jikinsu da fuskokinsu. Gimba ya gaishe su cikin girmamawa sannan ya buɗe ma Jawad mota ya shiga. Su ma sauran kowa mota ya shiga. Jabir shi kaɗai, Hafiz ma shi ɗaya, sai Aliyu da ya shiga kusa da Jawad. Za su je gidan Alhaji Kokina tare. Shiru Jawad na kwance a bayan mota kansa kwance jikin kujera yayin da idanuwansa ke buɗe yana kallon titi. Daidai danja ta tsayar da su idan sai sauka akan wata mahaukaciya da ke tsaye bakin titi tana ta soshe-soshe. Kafe ta da idanu yayi ko kyaftawa baya yi. Gimba da Aliyu da bai san me ke faruwa ba suna dan magana jefi-jefi. Gimba ya ja motar suka yi gaba. Jawad ya sa hankicif ya tsana hawayen da suka cika masa idanu. Yana jin kewar mamansa sosai, irin yadda bakinsa ma ba zai iya furtawa ba. Ya lumshe idanuwansa yana magana a hankali akan labba, wanda in ba kusa da shi kake ba ba za ka ji abin da yake cewa ba. "Boss, mun iso," Gimba ya sake maimaita ma Jawad da ya nisa cikin tunani. Sai ban san har ma sun samu damar shigowa harabar katon gidan Alhaji Kokina ba. Aliyu da Gimba har sun fita a motar sai shi kadai. Numfashi mai nauyi Jawad ya sauke yana kallon Gimba da idanuwansa da ke a da damuwa. Bai ce komai ba, ya zuro kafafuwansa ya fito, agogonsa ya dan kalla kafin ya maida kallonsa ga dogon ginin benen gidan. "Ali, muna buƙatar ai mana iso fa." "Yes boss, ai mai gadin ya shiga ya sanar musu ma." "Ok," Jawad ya faɗa. Yana tura hannayensa biyu cikin aljihun wandonsa kamar mai jin sanyi. Kusan mintuna 3 sai ga mai gadin ya dawo, shine ya musu jagora har katon falon baƙi da ke a cikin gidan. Sannan ya musu sallama ya fita. Zaman su bai fi na mintuna 3 ba wata dattijuwa ta shigo ɗauke da katon tire ta ijiye, sannan ta risina ta gaishe su. Cikin kulawa Jawad ya amsa mata. Tana fita babban yaron Alhaji Kokina ya shigo cikin kayan barci. Da alama ma taso shi aka yi daga barcin don yanayinsa ya nuna hakan. Hannu ya ba mu Jawad suka gaisa tare da Aliyu da Gimba, sannan ya samu waje ya zauna hankalinsa akan Jawad. "Yallaɓai, ko an samu wani kyakkyawan news ne haka?" Jawad da ke zaune kafa ɗaya kan ɗaya ya girgiza masa kai yana gyara zamansa. "Babu wani labari mai nuni da nasara abokina, yanzu ma mun zo ne don ina son ganawa da dukkan jama'ar gidan nan idan babu damuwa." "Babu damuwa yallaɓai, bara ma ka gana jinan tattaro su." Kai Jawad ya jinjina masa cikin lumshe idanu ya miƙa hannu ya amshi system ɗinsa da ke a hannun Aliyu. Saman cinya ya ɗora ta yana ƙoƙarin kunnawa, a haka jama'ar gidan suka fara shigowa cikin sallama. Jawad bai ɗago ya kalli kowa ba a cikinsu, danne dannensa kawai yake a laptop. Kowannensu mazauni ya samu. Budurwar da tunda ta shigo idan take akan Jawad ta miƙe daga inda ta zauna tana faɗin, "A yallaɓai, ko shayi ai kwasha, dan da alama kun yi sammakon barin gida." Dan murmushi Aliyu ya kawai, Jawad kan ko motsi bai yi ba balle zancen ɗagowa. Za ta fara ƙoƙarin haɗa shayin ne Aliyu ya ɗan kalle ta yana girgiza kansa. "No please, warsa kawai." Da sauri uwar gidan Alhaji Kokina da ke ƙoƙarin zama ta katse su da faɗan, "A'a haba dai, ina kuka ƙi ku kuwa ba za mu ji daɗi ba sam." Murmushi kawai Jawad ya yi ya kalle su amma bai ce komai ba. Don haka Shema'u ta ci gaba da haɗa masu Jawad shayin cike da yanga. Ta kalli Jawad kamar shi kaɗai kawai take gani a wajen tana faɗin, "A sa shiga da yawa?" "Spoon ɗaya ya isa," Jawad ya yi magana a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba. Ko da ta kammala ta zo mika musu sai da ta fara ba mu Jawad. Ta fara ba mu Jawad. Saboda neman magana sai da ta yi yanda hannunsu ya gogi juna, hakan ne ya saka Jawad ɗago idanu ya kalle ta. Yanda ta kafe sa da nata ne ya saka shi lu da nasa cikin salon isa irin na mazan da suka isa. Ya janye daga nata yana faɗin, "Thanks," a hankali.
Ta yi murmushi saboda jin daɗin godiyar da ya mata. Wajen zamanta ta koma bayan ta ba ma Aliyu da Gimba suma, inda take facing ɗin Jawad da har yanzu bai kai shayin bakinsa ba, yana ci gaba da danna laptop ɗin ne. Amaryar Alhaji Kokina ce ƙarshen shigowa cikin shiga ta alfarma. Ta samu waje nesa da kowa ta zauna. Sai lokacin ne Jawad ya janye system ɗin daga saman cinyarsa yana mai da hankalinsa gare su. Shayin ya kai bakinsa kafin ya ba su dukkan natsuwarsa yana yin gyaran murya. Za ku yi mamakin cewar da na yi a tattaro ku ku duka. So amin afuwa idan na shiga rayuwarku da yawa. Dama dai akan maganar Alhaji ne. Maganar gaskiya, akwai da yaushe lamarin nan sake rikitar da mu yake, musamman idan muka yi dubi da lafiyar kalau Alhaji suka baro filin jirgin. Ku kuma gashi kun ce bai shigo gidan nan ba, sai labarin rashin ganin sa aka kawo muku. Haka ne kam yallaɓai, mu kanmu mun rasa yadda za mu kwatanta al'amarin gaskiya. Kai Jawad ya jinjina yana duban amaryar Alhaji. Hajiya, ke ce kuka dawo da Alhaji daga tafiya ai? Zamanta ta gyara sannan cikin isa ta ce, tabbas tare muka dawo, sai dai shi gida aka fito da shi. Ni kwa gidanmu na wuce saboda uzuri. Son zuwa na duba mahaifiyata da bata da lafiya. Mun rabu da shi akan zai je gida ya kimtsa, shi ma sai ya zo ya ga jikin nasa. Jawad ya murmushin gefen baki, a zuciyarsa ya furta, kamar yadda aka shirya kenan. A fili kam sai ya jinjina kansa yana mai da hankalinsa ga uwar gidan Alhaji da fuskar ta kawai ta isa ta nuna maka tsagwaron damuwarta. Maganar gaskiya Hajiya, a yanda nazari na ya nuna min, Alhaji ya shigo cikin gidan nan cikin abu uku, kuma tilas ɗaya ya kasance. Kusan gaba ɗayansu zuba masa ido suka yi cikin wani irin zumuɗi, suka haɗa baki wajen faɗin, yana cikin gidan nan fa kace yallaɓai? No, ba a yanzu nake nufi ba, Jawad ya faɗa yana miƙewa riƙe da kofin shayi a hannu. Tamkar malami da ɗalibai haka ya tsaya masa ƙiƙam don ya samu damar nazarin fuskantar kowa a falon. Cikin abu uku da na ambata dole ne a samu ɗaya kuwa. Na farko shine ko dai an shaƙa ma Alhaji wani abu an bar sa a motar da aka ɗauko sa, sannan aka sanar da ɓatan sa gare ku. Daga baya kuna cikin wannan ruɗanin aka sake fita da shi daga gidan. Ko kuma ba a fitan da shi ba, yana cikin gidan nan har yanzu. Ko kuma tun ma a hanya direban ya sa ya ba da kafar da aka yi canjin motar da aka ɗauke sa da wata. Ina nufin da haɗin bakinsa a ciki, da ma duk wanda suke tare a wannan lokacin.
Cikin fusata, amaryar Alhaji Kokina ta ce, "Ban gane me kake magana a kai ba ɗan saurayi, ya za ka yi jam'u akan duk wanda yake tare da shi?" Jawad ya rintsa hannunsa da ƙarfi yana feso numfashi mai zafi dan ya fara hasala da maganar Hajiya Amarya, amma kasancewarsa gwanin ƙwarewa akan aikinsa sai ya yi azamar daidaita kansa. Hajiya, ke ai babu ke a ciki saboda tun a filin jirgi kuka rabu kika ce, to miye haɗin kima da tawargar wanda sai da suka shigo har gida da shi? Haka ne, ta faɗa a ɗan daburce. Kusan da yawan su lamarinta sai da ya ba su mamaki, amma sai ba su ce komai ba. Jawad ne ya katse masa tunani da kiran sunan Gimba. Gimba da ke daga can gefe yana aikin nazarin kowannen su yayi saurin faɗin, "Yes boss." Kira min mai gadin gidan nan. Da sauri Gimba ya fice, Jawad kuma ya sake kallon budurwar ɗazun Shema'u da ta haɗa masa shayi ya ce, "Zan iya ganin ma'aikatan gidan nan duka?" Me zai hana, boss, ta yi maganar da salonta na jan hankali. Idanuwansa ya janye yana faɗin wannan 'yar matsala ce a saman labbansa. A mamakinsa sai ya ji ta ce, "Me kace?" Kai ya girgiza mata alamar babu komai. Cikin mintuna kalilan kowa ya hallara, Jawad ya bi su da kallon nazari kafin ya ce, "Ina son ku bani haɗin kai. Duk maganar da wani ya faɗa daga baya na fahimci ƙarya a cikin ta, san ba zan yafe masa ba." Duk suka amsa da cewar za su faɗi gaskiya. Kansa ya jinjina musu ya koma cikin kujera ya zauna. Mai gadi, da kai zan fara. To yallaɓai. Kai ne a gate, kuma dole ne komai nisan ka da inda mota ta yi fakin a gidan nan sai kaga wanda zai fito a cikinta. Kware ko yallaɓai. A ran da Alhaji ya dawo, motoci nawa ne suka shigo gidan nan? Ina ga dai kamar biyar ne. Kana ga ko kuwa ka tabbatar? A yi haƙuri yallaɓai, na tabbatar. Idan Alhaji zai shigo gidan nan kafin ranar, yana tsayawa gaisuwa da ku ko shigewa kawai yake yi? Idan aka tsaya da mota ya fito daga ciki, sai mu je mu yi wasa, mu yi musu barka da zuwa kafin ya shige cikin gida. To a ranar kun yi haka? Jin mai gadi yayi bai tanka ba, sai da Aliyu ya ce, ya dai? Firgigit mai gadi ya dawo hayyacinsa cikin ina ya ce, gaskiya ba mu gaisa ba. Dan na nufi zan gaishe sa kenan, bayan rufe gate da na yi sai na jiyo suna taraddadin baya cikin motar ai. Waye ya fara ambata baya cikin motar? Ba zan iya ganewa ba saboda rudanin da na tsinci kaina a ciki, kuma dare ne. Jawad ya yi guntun murmushi yana lamshe idanuwansa da alama akwai ɗan ɓacin rai tattare da shi. Da sauri ya sake kallon mai gadin da har ya ji daɗi an gama da shi. A daren wace mota ce ta fara fita a gidan nan?
Da yake ka san dare ne ya labai, amma mota kusan uku suka fita, sai dai ba zan ce ga suwa da suwaye a ciki ba saboda ruwan sama da ya balle. Da ƙarfi Jawad ya daki teburin gabansa a wata irin fusata ya ce, ƙarya ne, dole ne ma ka sani. Babu wanda zai zabura ba a falon. Ya kalle su da jajayen idanuwansa cikin matuƙar tsawa ya ce, tabbas wanda ya aikata garkuwa da Alhaji yana cikin ku. A cikin gidan nan yake, akwai haɗin bakin wanda ya san shi. Idan kuma har ya bari na kama shi da hannuna, kashinsa ya bushe. Ya ƙara maganar yana nuna su da ɗan yatsa su dukansu. Ya miƙe a fusace yana fizgar rigar suit ɗinsa. Ya rataya a kafaɗa ba tare da ya sauke hannunsa ba ya fice abinsa. Aliyu ya miƙe da sauri ya zo ya ɗauki laptop da wayar Jawad da ya bari ya bi bayansa da sauri shi ma yana faɗin, Hajiya, ku sa ido wa junanku kamar yadda ya faɗa. Aiko kafin ka ce mai hayaniya ta ɓarke a tsakanin jama'ar gidan, babu mai jin ta wani. Duk ɗinsu Jawad ya saka musu zargin junansu da bayanin Aliyu na ƙarshe. Jawad kam tun da ya fito a harabar gidan ya tsaye yana duba-duba tamkar mai neman wani abu. Nan ko nazarin komai yake a cikin ƙwarewar aiki. Gimba da Aliyu suka ƙaraso a bayansa suka tsaya suna bin sa da kallo ba tare da ya kalle su ba ya ce, Aliyu, me ka fahimta game da kowannensu? Fas abubuwa da yawa, wannan mai gadin da alama ya san wani abu, sai dai kamar yana jin tsoron faɗa. Haka ma amaryar Alhaji ban yarda da ita ba, sai ko dattijiyar da ta kawo abinci kafin kowa. Kallonsa sosai Jawad ya yi, tsare su da idanu tamkar a jikinsa ne zai gaskiyar abin da yake buƙata. Sai kuma ya saki lallausar murmushi. Ya dan kashe ma Aliyu ido ya juya a hankali yana takawa cikin izza da jin lalle shi ɗin fa ya kai. Murmushi Gimba da Aliyu suka yi dan sun san halin mai gidan nasu akan iya aiki. Tabbas fusatar da ya har ya fito ba a banza ba, yana kan sani ya jefa zargi a zukatan jama'ar gidan baki ɗaya. Bilkisu, yau gaba ɗaya tunda na tashi bana jin daɗi, da ƙyar ma na iya yin sallar asubahi na koma na sake kwanciya. Kowa ya san ba ɗabi'a ta bace baccin safe, idan tun ma ina gidanmu na haya ban samun hakan, balle yanzu da aikin gidansu Inna Zainabu kawai ya ishe ni. Cikin barci kawai na ji saukar ruwa mai azabar sanyi a kaina. A matuƙar firgice na tashi zaune, jikina na wani irin bari, na razana da sanyin ruwan ga zazzaɓi da ke jikina dama. Lawisa ce tsaye kaina tana hura hanci tamkar wata guguwar tsakiyar rani. Sannan isassa, waye dan iskan ki a gidan nan da zai tashi ya ɗaura miki abinci ki tashi ki ci? Bara ki ji. Ba ki fa da maraba da yar aiki a gidan nan, dole ne ki bauta mana mu biya ki da abinci da wajen kwana. In ku ba haka ba to lalle kuwa sai dai idan gidan zaki bari. Yau rana ta farko a rayuwata da nake jin ba zan iya raga ma Lawisa ba. Hakan yasa na miƙe a bazata na zazzaro mata idanuwa na da ke jawur saboda zafin ciwo. Na kai hannu na takumo mata wuya na makure ta a bango. Tunda gidan ubanki ne, dan Allah Lawisa kar ki bar ni yau na kwana a cikin sa. Ke wai shin jakar wani yankin jeji ce da baki san darajar dan adam ba? Ko an gaya miki tsoro ke sa dan adam shiru shiru ne? Na ƙara maganar ina hankaɗa ta ta bigi da buhun masarar da ke ɗakin. Ai kafin ma na sake cewa wani abu ta fita a guje tana kururuwa wai a kawo mata ɗauki zan kashe ta. Tsaki na yi na zube a ƙasa kamar marar lakka a jiki. Sai kawai na ji hawaye masu zafi na saukar min a kumatu. Ga wani irin rawa da jikina ke yi tamkar mazari. A haka na ji mutum biyu matan makwabta sun shigo suna hayaniya. Sai sannan ma na fahimci daga ni sai Lawisa ne a cikin gidan kenan. Sun yi maganar duniya ne banza da su tamkar bana jin su. Sai ihu suke min akai wai ban kyauta ba, kallon su ma ba su ishe ni ba. Lawisa kuwa tana daga bakin ƙofa ta ki shigowa tana kukan munafurci da dan ƙaramin zagi ta uwa ta uba da gori iri-iri. A wannan yanayin inna ta shigo ta iske mu ta tambayi ba a sai Lawisa ta zauna ta shirya mata ƙarya da gaskiya. Haka ma matan da suka shigo tsabar munafunci har da cewa da ƙyar suka bambara Lawisa a hannuna. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.